Masu kallonmu da masu sauraronmu, muna muku sallama, muna muku maraba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum dai, sunana Gazali Ahmad, kuma ni nake gabatar muku da shirin ku mai farin jini, shirin Sirrin Kuɗi kenan. Kamar yadda kuka sani, shirin Sirrin Kuɗi shiri ne wanda yake kawo muku maudu'ai masu ƙayatarwa, masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka shafi kuɗi. Idan ana maganar kuɗi, to ana maganar shirin Sirrin Kuɗi kenan. Idan masu sauraronmu da masu kallo ba su manta ba, a maudu'inmu da ya gabata mun tattauna ne akan abin da ake ce ma retirement planning. A Hausa, ma'ana yadda mutum zai tsara domin lokacin da zai bar aiki ko kuma lokacin da zai murabus. A shirin da ya gabata mun tattauna akan me ake ce ma retirement. Idan aka ce retirement, mutum ya bar aiki, to me hakan yake nufi? Bayan haka kuma mun tattauna akan dawa-dawa yake yin ritaya. Bayan wannan kuma mun tattauna shin ya ake yin wannan tsari na ritaya a gurguje. Bayan haka kuma mun duƙufa akan tattaunawa ta ɓangaren ma'aikata akan tsarin da gwamnati ta tanadar domin ma'aikata idan sun yi ritaya. Ma'ana asusun ajiyar ma'aikata kenan wanda ake kira da retirement savings account. Mun rufe wannan shirin ne da tattaunawa akan kashe-kashe na ƙwarya-ƙwarya da ke cikin wannan retirement savings account, wanda idan masu sauraro masu bibiyar mu ba su manta ba, mun yi bayani akan cewa akwai ƙwarya-ƙwarya har guda kamar shida a cikin wannan tsari wanda ake kira da fund 1 har zuwa fund 6. Mun kuma tattauna akan fund 6, wanda shi ne fund ɗin da yake saka kuɗinku, yake zuba hannun jari gwargwadon yadda shari'a ta tsara. Kamar yadda muka yi alkawali, shirin yana da muhimmanci, shi yasa ba za mu iya ƙare shi a cikin wannan ƙanƙanin lokaci da muka gabatar ba. Muka ce idan Allah ya kawo mu wannan karon ma za mu ɗora da wani shiri wanda zai ci gaba da abin da muka tattauna a satin da ya gabata. Yau kuma za mu juya akalar shirin namu, ko kuma in ce za mu ci gaba, za mu duƙufa a cikin wannan maudu'i wurin da za mu kawo muku abubuwa da suka shafi shin ya ya kamata mutum ya tsara wannan ritaya ɗin. Domin kamar yadda muka ce a shirin baya, mun ɗan taɓa ne kaɗan, kuma tsarin da gwamnati ta tanadar ba dole ya wadatar da ma'aikata ba. Bayan haka kuma maganar da muka yi wancan satin akan ma'aikata ne. Akwai wasu waɗanda ba ma'aikata gwamnati ba ne, kuma ƙila ba ma'aikata kamfanona ba ne, amma su ma sun amince da cewa za su yi ritaya wani lokaci. To su ma ya ya kamata su tsara wannan ritaya nasu? Idan kun shirya, sai mu duƙufa a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani dai, za ku samu wannan shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Haka ma a Facebook, muna a Facebook, muna a Instagram, muna kuma a TikTok. Bayan haka kuma za ku iya sauraron wannan shiri a duk wani manhaja na sauraron podcast wanda ya haɗa da Apple Podcast, Spotify, har ma da YouTube Music. To yanzu sai mu shiga a cikin shirin gadan-gadan. Abubuwan da ya kamata mutum ya sani ko ya mai da hankali waɗanda za su taimaka mishi wurin wannan shiri na retirement abubuwa ne aƙalla kamar guda uku. Na farko, dole sai mutum ya zama ya jajirce, ya fuskanci manufan shi, ya san menene manufar shi a shirin da yake yi, a tsarin da yake yi. Dole mutum ya zama cewa ya kafa idon shi akan wannan manufar, kar ya zama yana janyewa ko yana kau da kai akan wannan. Na biyu kuma abu ne da yake buƙatar haƙuri. Kamar bishiya ne, idan ka shuka yau, ka dasa bishiya, ka san cewa ba yau ne ko ba yanzu ne za ka ci amfani wannan bishiyan ba. Bayan lokaci idan da rayuwa za a amfana, kai ko ma ba ka da rayuwa wasu za su amfana. Wannan ya kamata shi ma mutum ya san cewa sai an yi haƙuri, kuma daga ƙarshe sai an jajirce sosai sosai sannan ake cimma abin da ake so a cimma. Yanzu bayan mun ji nan ɓangaren ma'aikata cewa akwai wannan retirement savings account, za su ana cire kaso 8% na albashinsu ana sawa cikin wannan asusun. Su kuma waɗanda suke yi ma aiki suna ba da kaso 10%, ma'ana 10% kenan, suna sawa cikin wannan asusun. Wannan kuɗin ana juya shi, ana sa shi, ana zuba hannun jari da shi domin ya zama yana haɓaka.
Idan ya haɓaka bayan lokaci, lokacin da mutum ya kai ga retirement, to zai iya karɓa, zai iya karɓan wani ɓangare na wannan kuɗin lokaci ɗaya, sannan kuma akwai kuɗin da kuma za a ci gaba da biyan shi wata-wata. To amma so da yawa wannan kuɗin baya wadatar da ko da ma mutum ma'aikaci ne. Kafin mu yi nisa a cikin shirin, zan so in ce ko da kai ba ma'aikaci ne na gwamnati ko na kamfani ba, kuma kana da ra'ayin kai ma kanka wannan adashe, wannan tanadi na gata, to za ka iya kai haka. Abin da kawai kake buƙata ka je ka yi shine ka samu waɗannan masana'antu ko waɗannan cibiyoyi waɗanda ake kira da pension fund administrators. Waɗannan pension fund administrators ɗin za su buɗe maka account ɗin, sannan kuma lokaci bayan lokaci kai ma za ka ci gaba da sa kuɗin da ka ce za ka dinga ajiya. Haka ma idan gwamnati tana yi, kai ma'aikaci ne na gwamnati ko kamfani, duk da cewa ana cire wannan kuɗin daga account naka, idan kuma kana so kai ma ka ƙara ba da gudunmawa, akwai abin da ake ce ma voluntary contribution, ma'ana gudunmawa ta ganin dama. Domin shi wancan kaso 8 da kaso 10 wajibi doka ce sai ka bayar, baka da zaɓi. To wannan ganin damanka a ƙashin kanka kana so don ka ƙara haɓaka abin da za ka samu, to kana iya kai wannan voluntary contribution, gudunmawa ta ganin dama. Bayan mun ji wannan, sai mu zo mu ɗauki maganan yanzu kai tsaye mu ce to wanda baya aiki ko kuma da ma'aikatan ma, tunda mun ce wannan tsari ba dole ya wadatar da su ba, me ya kamata, ya kamata ma mutum ya tsara? Mu fara daga nan. Abin da ya kamata mutum ya fara yi na farko shine ya fara sa ma kan shi wani hadafi na ritaya. Shi wannan hadafin shine idan kai ma'aikacin gwamnati ne, dole idan ka kai shekara 60 na haihuwa ko kai shekara 35 kana aiki, to za ka bar aiki, za ka aje aiki. Amma kana da zaɓi ka aje aiki lokacin da ka ga dama, ba dole sai ka yi wannan shekarun ba. Idan kuma ba aikin gwamnati ko aikin kamfani kake yi ba, kai kake yi ma kanka, kana 'yan buge-bugenka ko kana kasuwanci ne, shi kuma za ka sa ma kanka lokacin da kake so ka ga cewa ka daina fita aiki kullum kullum. To idan wannan shine ka fara sa wannan hadafin, shin yaushe ne za ka yi wannan ritaya ɗin? Sannan idan ka saka wannan hadafin, zai ka duba ka ga cewa shin wai menene yanzu haka, wane yanayi kake ciki ta ɓangaren kuɗi? Ma'ana ka duba ka ga cewa shin ana bin ka bashi? In ana bin ka bashi, bashin nawa ne a kanka? Nawa kake samu? Nawa kake kashewa? Ƙaddarori guda nawa ka tanada? Da me da me kake da wanda yake kawo maka kuɗi? Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka san wannan, sai ka duba ka ga cewa to idan kai ritaya, me kake so ka yi da rayuwanka? Domin yin ritaya ba wai yana nufin kawai mutum zai zauna baya yin komai ba ne. Idan ka zaɓi kar da kai komai, wannan zaɓin ka ne, amma baya nufin wai kuma ba za ka iya yin wasu abubuwa ba ko da za ka samu kuɗi ta wannan hanya. Amma dai kana yi ne wanda kake so ka yi lokacin da kake so ka yi, saɓanin lokacin da kana cikin neman kuɗi da ƙarfinka. Wannan lokacin kullum za ka tashi ka je ka nema gwargwadon yarjejeniyar da ke tsakaninka da wanda kake yi ma aiki. In kuma kai ɗan kasuwa ne, gwargwadon yadda tsarin kasuwarka yake. To amma in kai ritaya, kai za ka zaɓi shin kana so ka fita ko ma ba ka so ka fita. To bayan ka san wannan, za ka duba ka ga cewa wace irin rayuwa kake tunanin ka yi idan wannan lokacin ya zo. Sannan kuma wani irin nauyi ne na iyali yake a kanka lokacin? Kana da ƙananan yara lokacin, akwai biyan kuɗin makaranta, ƙila ma har a lokacin kana haihuwa ne. Lura da yara ƙanana, mun san irin ƙalubalen da yake zuwa da shi. To idan har kana da wannan ma ko ba ka da, duk dai sai ka san cewa shin me ya kamata ka yi yanzu, me da menene yake gabanka. Sannan kuma rayuwa ta yau da gobe, abin da ya shafi abin da za ka ci, suturar da za ka sa, da ma sauran al'amura na yau da gobe. Ka san da me da mene, kuma ka yi tanadin yadda za ka ci gaba da gudanar da wannan rayuwar. Sannan bayan haka kuma akwai ciwo, akwai lafiya. Musamman idan shekaru suna ja, mun san lokacin ciwon wata sun fi bayyana, kuma mun san kiwon lafiya abu ne mai tsada. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutum ya hango su, ya san da me da me yake gaban shi, sannan kuma ya ya kamata ya tare abin. Amfanin sani shine zai baka dama ka san cewa shin a ƙiyasi nawa kake buƙata Kowane wata ko kuma kowace shekara domin ka ci gaba da gudanar da rayuwanka gwargwadon yadda ka tsara. Idan ka san haka, to sai ka sa ma kanka manufar cewa ga adadin kuɗin da ya kamata a ce ina warewa gefe lokaci bayan lokaci domin in siya ƙaddarori waɗanda za su ci gaba da kawo min kuɗi ko da bayan na yi ritaya. Kuma sai ka duba ka ga ƙaddarorin nan, kuɗin da za su iya kawo maka zai yi maka waɗannan lalurorin da ka lissafa, waɗanda ka bayyana da kanka cewa kana buƙatan su. Sannan kar ka manta kuma ka lura da yanda farashin kaya yake hauhawa da kuma lalacewar kuɗi ko darajar kuɗi. Shi ma wannan sai ka lura da shi. Farashin abubuwa a yau ba shi ne farashin abubuwa a lokacin da ka yi ritaya ba. Duk wannan ya kamata ka lura da shi. Sannan kuma ya zama kana da tsari ko kana da shiri na ko ta kwana. Wannan abu ne mai kyau da ya kamata a ce kowa ya yi. Idan ma kai ma'aikaci ne, za ka ci gaba da duba nawa ne kake bayarwa gudunmawa a wannan asusun na pension naka. Idan ka duba, akwai suna da calculators a website ɗin duk waɗannan manhajoji na waɗannan cibiyoyi na pension. Za ka iya ka duba ga abin da nake bayarwa gudunmawa duk wata, nan da shekara kaza nawa wannan kuɗin zai zama. Sai a yi ƙiyasi a ce idan kana samun riba kaso kaza a kowace shekara a ƙiyasi, to kuɗin zai zama adadi kaza. Sai ka duba ka ga wannan adadin kuɗin zai maka abin da kake so. Inda aka samu gibi, sai ka samar ma kanka da ƙaddarori, ka zuba hannun jari, ka yi tanadi domin ka ci gaba da samun kuɗi yana shigo ka. Abin da dai ar maƙasudi a nan shine abin da ake ce ma passive income. Kai ya zama ka gina wannan passive income. Passive income hanyoyi ne waɗanda kuɗi za su shigo ka ba tare da ka fita a zahiri ka yi aiki ba. A yanzu da kake cikin ƙarfinka kake aiki, kai kake zuwa kana nema kai tsaye. Shi kuma passive income kuɗi ne wanda waɗannan ƙaddarorin da ka mallaka, hannun jari da ka zuba, ka zuba nan, ka zuba can, abin da yake kawo maka, kaga ko kana bacci ko kana gari ko baka gari, wannan kuɗin zai shigo gwargwadon lokacin da kuɗin yake shigowa. Shi ne abin da ake ce ma passive income. So abin da an maƙasudi ya zama cewa ka gina wannan passive income ɗin wanda zai iya kula da takalihun rayuwarka. Kada mu manta, kowa alhakin shi ne idan ya yi ritaya kada ya zama ma mutane nauyi. Wannan ba koyarwa ce mai kyau ba kuma ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kai iya ƙoƙarinka kada ya zama kai ne ka zama kaya. Kai iya ƙoƙarinka ya zama cewa ka ga rayuwarka ba ta gayyara ba in dai har ana maganan kuɗi ne. Mun san abin na Allah ne, tsari na Allah ne. To amma idan kai baka shirya ba, baka ba da gudunmawa ba, ta ya Allah zai taimake ka? Taimakon Allah na iya zuwa koyaushe, amma ko don ka samu kwanciyar hankali, zuciyanka ya zama tana cikin ruwan sanyi, ya kamata ka ma kanka tanadi. ‘Yan uwa, wannan maudu'i ne fa mai matuƙar muhimmanci, domin kuwa wannan ritaya ɗin, ko ka shirya ko baka shirya ba, abin da kaɗai zai hana kai shine idan baka duniya. Idan har mutuwa ta zo maka kafin lokacin ritayan ya yi. Amma in ba haka ba, to tabbas za ka yi. Sannan kuma duk lokacin da ya wuce baka shirya ba, baka yi tanadi ba, kana asaran shi ne. Amma idan ka ɗauki abin da muhimmanci, to sai ka ga cewa Allah ya sa albarka a ciki, ya taimake ka, za ka yi rayuwanka gwargwado cikin kwanciyar hankali. Kuma maƙasudin a nan shine ba wai lallai kai kuɗi ba, don ka bi waɗannan tsarin ba wai shi zai nuna lallai za ka zama mai kuɗi ba ko kaɗan. Abin da dai zai baka wannan kwanciyar hankali shine ka san cewa ina aƙiba na rayuwarka zai, ya rayuwanka za ta zama. Duk da cewa ba mu san gaibu ba, amma iliminmu na zahiri ka san kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. In ba wani tsautsayi, wannan kuma ko da ya faru jarabawa ce, ba za ka zargi kanka ba, kuma ko mutane ma za su tausaya maka. Amma sai zama kai ne kai sakaci ba ka yi ba. Ka ga wannan ya zama ganganci kenan. Don haka jama'a, gobe ta Allah ce tabbas, amma tun da ya ba mu yau, to mu nema domin goben idan rayuwarmu ta kai, Allah ya kai mana rayuwa, mu amfanar da kanmu. Sannan wasu kuma suna cewa wai ai kuɗin ritaya ma ai kuɗin gaibu ne, ko kuma shiri na ritaya ai shiri ne na gaibu, ba ma dole kana da rayuwa ba. Haka ne, ba wanda ya san Yaushe za mu mutu. Amma saboda ba mu san yaushe za mu mutu ba, ai dalili ne da ya kamata mu duƙufa, saboda akwai yiwuwar kenan rayuwarmu ta tsawaita. Bayan haka ma akwai waɗanda ka ajiye bayan ka, kana da tsotso, akwai zuri'anka, in ma ba ka da zuri'a akwai 'yan uwanka. To ko da ka mutu ba asara kai ba, domin wasu sun amfana da abin da ka tanada. Kuma a ce ma baka mutu ba kana da rayuwar, kaga kai zaka amfani kanka da kanka da kanka. Cikin tsare-tsaren da ya kamata mutum ya yi kuma, ya kalli cewa wani irin kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawan baya zai yi, wace irin gudunmawa zai ba al'ummar shi, wace irin gudunmawa, wani irin taimako shi ma yana son ya amfanar da mutane. Don haka mutum yana da kyau ya tsara ma kanshi wani irin waƙafi zai yi domin ko bayan rayuwar shi ya zama cewa yana samun wani passive income na lada. Ma'ana lada tana zo mishi, yayi wani ya kafa wani waƙafi ko sadaka jariya wanda lada za ta ci gaba da zo mishi har bayan rayuwar shi. Na san na yi surutu da yawa, yanzu bari mu je kai tsaye a gaba ta gaba. Gaba ta gaba ita ce hanyoyi na zahiri a sauƙaƙe waɗanda mutum zai bi ko kuma matakai wanda mutum zai bi domin ya samu amfanin wannan ilimi da yake ji yanzu. Ta ya mutum zai, wani irin shawarwari ne za su taimaka ma mutum ya cimma abin da ake buƙata insha Allah. Abu na farko shine, idan da baka san akwai abin da ake ce ma retirement planning ba, to yanzu Allah ya sanar da kai. Me ya kamata kai? Sai ka fara shiri da wuri-wuri. Idan har shekarunka ma sun ja, yanzun da ka sani baka makara ba. Ka fara yanzu ya fi ka ce sai nan gaba za ka fara. Don haka ka fara ma kanka tanadi. Abu na biyu kuma shine, yana da kyau ya zama cikin tsarinka akwai kaso na kuɗi da kake warewa, kake tanadi domin ka zuba hannun jari da wannan kuɗin. Mun yi bayani akan wannan a maudu'i ko maudu'ai ma masu zaman kansu. Makasudin wannan maudu'in ba ya koya maka ina da ina ne za ka kai kuɗinka ba, ko ya za ka yi tanadin kuɗi. A'a, idan ka kalli shirye-shirye na baya da ma ƙila wasu da za su zo nan gaba, za ka samu wannan amsan. Amma dai yanzu abu na biyu shine ya zama cewa kana yin wannan, ka samar da tsari wanda za ka ci gaba da tanadin kuɗinka. Ƙila ma kai tsaye kai automating abin da ake ce ma automation a turance. Ma'ana kai tsaye kuɗi na shigowa suna fita, za su tafi wurin wannan tanadi domin kuma zuba hannun jari. Kamar misalin da na bayar, za ka iya ba da gudunmawanka na ganin dama a cikin retirement savings account naka in kai ma'aikaci ne. Wannan voluntary contribution kenan da ake cewa a turanci. Idan ka tsara shi, to kuɗi na shigowa za su tafi kafin ma ka ga kuɗin, balantana ma har ka kai ga kashe wannan kuɗin. Ta wannan hanyar zai taimaka maka domin ko da za ka ankara sai ka ga cewa ka tara kuɗaɗe da baka yi tunani ba kai ma. Ko da ko kaɗan kaɗan ne kake tarawa, kuma ko da albashin ka bai da yawa, abin da ake so dai kar ka ce ka ci ka cinye a yau, ko me zai faru gobe ma oho. A'a, kai ma ka yanka gwargwadon abin da Allah ya baka, ko da kaɗan ne kake tanadi, ya zama kaso ne na abin da Allah ya baka. Domin da za ka cinye wannan kason ma da kake warewa, to lallai kuma fa buƙatunka ba za su ƙare ba. Wannan kenan, mun yi maudu'i mai zaman kanshi akan haka. Abu na uku shine, idan ka fara, ka samar, ka tarbiyyantar da kanka akan dogewa, ka ɗore akan wannan tsarin. Ya zama ma cewa ana samun ci gaba ne, ana samun haɓaka, ba wai baya ake komawa ba. Bayan haka kuma abu na huɗu, ka samu wani ko kuma ki samu wata wanda kuke tunanin cewa su ma suna da irin wannan tsarin, suna da wannan tunanin. Idan ka samu wannan cikin waɗanda suke makusantanka, to zai taimaka maka kuna tuntuɓar juna, kuna ƙarfafa ma juna, domin ya zama cewa kun doge, kun ɗore akan wannan tsari, akan wannan tafiya. Sai kuma abu na biyar, idan ka tsara, abubuwa suna canzawa. Na ba da bayani a baya, gaba ta can baya, kan abubuwan da ya kamata mutum ya lura da su a lokacin da yake sama kanshi hadafi na ritaya. Akwai abin da ya shafi yanayin muhalli inda za ka zauna, abubuwan da kake buƙata, hidiman yara, kula da lafiya, Da kuma yadda kuɗi, darajar kuɗi yake lalacewa. Waɗannan abubuwan ko da ka tsara kana tunani don hasashe ne ga yadda kake tunani, bayan lokaci kuma za ka ga tunanin ya canza ko kuma su abubuwa sun ƙara fitowa fili, ka fahimci cewa akwai canje-canje. To wannan canje-canjen kana kallon shi, kana ƙara sa shi cikin wannan tsari naka, saboda kar ya zama tunaninka na farko da shi ka tafi, ko da za ka ankara sai ka ga cewa abubuwa sun canza. Kamar yadda dai Hausawa suka ce, waiwaye shine adon tafiya. Don haka mutum ya dinga waiwayawa yana dubawa ya ga cin har yanzu yana a kan tsari ko ko a'a ya kauce tsarin, ko kuma a'a shin tsarin da ya yi na farko har yanzu shine tsarin da zai wadatar da shi, ko ko an samu wasu canje-canje. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yanzu da muka ji wannan, sai mu je gaba ta gaba. Gaba ta gaba ita ce kurakurai waɗanda mutane da yawa suke yi a wannan babi na tsari na retirement. Babban kuskure na farko shine, kuma wannan kuskure ne wanda ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Kuskuren nan ko shine ya zama cewa mutum baya tsara wannan retirement ɗin nashi. Kawai yana zaune yana tunanin koma me zai faru kawai ya faru. Wannan kuma wasu suna yi wai da sunan tawakkali ne, amma sun manta cewa shi tawakkali abin da Allah ya kawo ne, za ka yadda cewa wannan daga Allah ne in har kai ka yi naka wanda ya kamata ka yi. Ka yi abin da ya kamata. Allah ya bambanta mu da dabbobi, ya ba mu tunani, ya ba mu ilimi. Kuma tsari abu ne wanda mun san ana tsara abubuwa. A addini ya zo da tsari, muna da tsari a duk koyarwa ta addininmu. Don haka mutum ya tsara, bayan kuma ya tsara ya aiwatar, kar ya zama kawai abin ya tsaya a tunani ko kuma ƙila a takarda, ko kuma mutum ya karanta a littafi ko ya saurari irin wannan shirin kawai ya ce eh ya saurara ko kuma ya tsara amma bai aiwatar ba. Idan ka yi tsari baka aiwatar ba, to kawai tunani ne kake yi ko mafarki ne kake yi. Aiwatarwa shine abin da ya kamata ka yi. Idan ka aiwatar, duk abin da Allah ya kawo, wannan ba daga gare ka ba ne, wannan abin da Allah ya kawo kenan. Ba za ka zargi kanka ba, ya zama jarabawa ce daga Allah kenan. Don haka rashin yin wannan tsarin shine babban kuskure da mutane suke yi. Kuskure na biyu shine mutum ya ɗaukan ma kanshi rayuwar da ya san cewa ba za ta taɓa ɗorewa ba. Ya ɗauki rayuwa ta ƙarya, rayuwar da ya san cewa ƙila ma ba da abin da yake samu ne yanzu yake yi ba, ƙila ɗan wani dama ce ya samu, kawai sai ya ga kamar haka abubuwa za su ɗore, haka rayuwa za ta ci gaba da kasancewa. Ba a ce fa kar ka ji daɗi ba, kowa yana son jin daɗi, kuma ba a ce ka tauye kanka wai saboda gobe ba. Abin da ake so ya zama wasatan, ya zama tsaka-tsakiya. Kana kallon gobe, kana kallon yau. Kana yin rayuwanka yau, amma kada rayuwarka ta yau ta zama ita ce silar da za ta tauye maka rayuwa ta gaba. Haka kuma kada tunanin rayuwar gaba ya zama silan da zai hana ka ka yi rayuwarka ta yau. So ake ya zama kana hangen duka waɗannan rayuwan guda biyu, da yanzu ɗin da kuma nan gaba, insha Allahu. Ba a ce kar ka ji daɗi ba, yau da gobe kuma ba wai ana tunanin ka zama kamar injin ba. Idan kana kashe naira 200,000 duk wata, ko 100,000 ne duk wata, ko 50,000, ya zama iya ƙarshen rayuwanka abin da za ka ci gaba da kashewa kenan. Wannan ba shi ne fahimtar ba, kuma ba abin da muke, saƙon da muke isarwa nan kenan ba. Saƙon shi ne duk abin da za ka yi, ka tambayi kanka, ina da hanyar da zan ci gaba da ɗore, zan ɗore da wannan rayuwan? Ci gaba ma ake so. To amma ka kalli cewa shin zan iya? Akwai abubuwan da an san waɗannan kawai abubuwa ne ɗan lokaci, ɗan abu ne ya zo kana son kai ma ka ɗan ji daɗi na ɗan lokaci ka ji. Wannan daban, a bayyane yake. Amma abin da za ka ɗora ma iyalinka, ka tarbiyyantar da iyalinka akan haka rayuwar take. Lokaci ɗaya mutum ya zo ya ritaya, ya zama hanyoyin da yake samun kuɗi sun datse, sun yanke, saura kuma ya zama kuma bai yi ma kanshi tanadi ba. Hanya ɗaya ce ta rage mishi, hanyar wannan pension ɗin da yake karɓa. Kun ga ko dole mutum damuwa, ciwon tunani, ciwon damuwa, Ka ji an ce maka hawan jini, suga ya tashi, sai ka ga mutum kawai duk ya kwamtse da an ce maka ya yi ritaya, ya shiga tashin hankali. Wannan abu ne da ya kamata mu guje ma. Abu na uku kuma shine iyalinmu da kuma al'umman da ke kewaye da mu. Mu 'yan adam ne, rayuwarmu ta yau tana da ƙalubale, domin rayuwar ta zama daga aiki sai kuma amfani da waya, yanar gizo. Muna mantawa da al'ummar da ke kewaye da mu, waɗanda da su za mu dawo bayan mun daina wannan aikin, da su za mu rayu. Idan ya zama baka gina wannan soyayya da wannan zamantakewa mai kyau tsakaninka da iyalinka a cikin gida ma tun a farko, maƙotanka da sauran 'yan uwa ba, wai da sunan kai kana aiki ne ko kana neman kuɗi, kullum kawai kana nema, ka manta da mutane. Ranar da ka daina nema, za ka dawo a cikin gidanka ka zama baƙo. Za ka zo a anguwarku ka zama baƙo, baka san kowa ba, kowa bai san ka ba. A lokacin kana neman mutane, kana neman jama'a domin a ɗebe maka kewa, amma a wannan lokacin ba za ka ga kowa ba, saboda kai ma ka wofintar da su, ba ku gina wannan, ba wani shaƙuwa, ba wani sanayya a tsakaninku. Don haka yana da kyau idan kana aiki kana neman kuɗi, ka ware ma kanka wani lokaci wanda za ka yi mu'amala da mutane, mu'amala kyakkyawa. Idan ba haka ba, idan mutum ya daina aikin, zai fahimci babban kuskure da babban illan da ya ma kanshi. Ciwon damuwa gaskiya ne, kuma ciwo ne wanda yana ƙara yawaita a wannan zamanin da muke ciki. To Allah ya sa mu dace. Bayan haka kuma akwai kuma wani babban kuskure wanda musamman ma'aikata gwamnati ko ma'aikata kamfanona suke tafkawa. Wannan kuskuren shine su ce wai za su yi kasuwanci da kuɗin pension, kuɗin ritaya ko gratuity da aka ba su. Mutum bai taɓa kasuwanci ba, bai fara ba, bai fara kaɗan ya fahimci abun ba. Ya ɗauki rayuwa tsawon lokaci yana zuwa aiki yana dawowa. Sai rana ɗaya an ba shi kuɗi waɗanda ƙila bai saba ganin irin wannan kuɗin sabida yawan shi ba, sai kawai ya ce lokacin ne zai fara kasuwanci. Wannan babban kuskure ne, domin a wannan lokacin mutum ya makara. Idan ka zo ka sa kuɗinka akan abin da baka iya ba, baka sani ba, akwai yiwuwa mai yawa, akwai kasada mai yawa a ciki, akwai yiwuwa mai yawa na cewa za ka iya asarar kuɗinka. Idan ma wasu ne ka zo ka ɗora akan kasuwancin, za su ga cewa sun maka wayo ne don baka san me ake ciki ba, musamman yadda amana ta yi ƙaranci a wannan zamani namu. To amma hakan yana nufin idan mutum ya ritaya kar ya aiki ke kar ya yi sana'a kenan? A'a, ba abin da nake cewa kenan ba. Abin da nake cewa shine ka fara sana'ar da za ka yi da wuri tun kafin ka kai ga ritaya, ya zama kana ɗan taɓawa kaɗan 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 kaɗan. Ta haka ne, domin kasuwanci gina shi ake yi, ba rana ɗaya yake zama kasuwanci tsayayye ba. Sannan ka saba da karɓan kuɗaɗe wata-wata. Idan ka zo ka fara da kuɗi kaɗan ko kuma ka fara da kuɗi da yawa amma baka gina kasuwarka ba, sai ka ga abin da kake samu a kasuwancin ba zai iya riƙe ka ba. Kafin ka ankara ka ci uwar kuɗin, sai ka ga ka wayi gari ko da ma ba a cuce ka ba ko ba ka yi asara ba, sai ka wayi gari ka ga cewa kuɗin sun ƙare, jarinka ya ƙare. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Duka waɗannan kurakurai mun kawo su kuma mun kawo shawarwari da muke gani yanda mutum zai magance su. Abin da ya rage shine mutum ya faɗaɗa tunanin shi, ya ƙara buɗe ilimin shi, ya je kuma ya mu'amala da mutanen da su sun kai retirement ɗin nan, suna cikin retirement, ya ga ya rayuwarsu take, ya saurare su, ya ji daga gare su ina ne suke tunanin kamar sun yi wasu kurakurai a baya, ya rayuwar take yanzu, da za a ce a ba su dama su koma baya, me za su yi yanzu wanda yake daban. Wannan tambaya ce wanda ya kamata kowanne daga cikinmu ya je ya samu wani makusancin shi ya bincika ya ji. Fatar mu Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, domin rayuwa ingantatta ita kowa yake nema. Ingantattar rayuwa kuma ba wai rayuwar da kake yi yanzu kawai ba, ba kuma rayuwar da za ka yi nan gaba kawai ba. Ana son ingantattar rayuwa ne daga farko har zuwa ƙarshe. Hakan ba yana nufin ba ƙalubale ba, dole akwai ƙalubale a rayuwa. Jama'a, zan dakata a nan, amma ku biyo mu a shirinmu na gaba. Shi ma dai akan wannan dai ritaya ɗin ne za mu yi shi. Domin kuwa Maudu'in nan yana da faɗi kuma yana da muhimmanci. Kafin in yi sallama da ku, ina son ƙara tuna muku cewa za ku iya samun wannan shirye-shiryen namu a tashoshinmu masu suna Al'ummar Mu Podcast. Muna nan a YouTube, haka za ku same mu kuma a Instagram, Facebook da ma TikTok. Bayan haka kuma, masu sha'awar saurare za ku iya sauraron mu a manhajoji na sauraren podcast kamar su Spotify, Apple Podcast, YouTube Music. Kawai dai ku yi searching sunan Al'ummar Mu Podcast ko kuma Sirrin Kuɗi, za ku samu wannan shiri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana like, ku kuma sanar da mu in kuna da tambayoyi ko kuma wasu abubuwa da kuke so ku ƙara samun ƙarin bayani, ko kuma wasu shawarwari ma da za su taimaka mana wurin kawo muku wannan shirye-shirye domin ku amfana, mu ma mu amfana gaba ɗaya, domin kuma ku ji daɗin abin da muke kawo muku. Muna jiran ku a comment section. Kar ku manta, idan kun ji daɗin shirin nan, me zai hana ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki, la'alla su ma su amfana. Ni ne naku Gazali Ahmad, nake cewa mu haɗu a shirinmu na gaba. Ma'assalam.